Wato jama'a, yanzu ya zama officially, idan America ta kuskura ta taɓa Iran, ta taɓa Russia. Saboda shugaban ƙasar Russia yau ya tafi Iran, sun yi signing na security pact akan cewa duk wanda ya taɓa Russia ya taɓa Iran, duk wanda ya taɓa Iran kuma ya taɓa Russia. Duk wanda ya kuskura ya ce zai kai ma Iran hari, kamar tamkar ya ce zai kai ma Rasha hari. Kuma duk wanda ya kai ma Iran hari, tamkar ya kai ma Russia hari ne. Wato za a yi joint operation. Shugaban ƙasar Russia ya ba da assurance ɗin cewa ba zai taɓa barin wani abu ya samu Iran ba. Yana kallon Iran a matsayin makociyarsa, abokanai kuma aminan juna, waɗanda za su yi abubuwan da za a yi nisan tafiya a rayuwa, za su rinka share economic abubuwa, financial abubuwa da kuma security abubuwa. Wannan menene yake nuna? Yana nuna cewa ba wannan Oreshnik missile din da wasu Iron Dome da waye da waye wanda Iran take amfani da su ɗin nan, Russia za ta ƙara mata wasu. Saboda me? Saboda idan US ta kuskura ta taɓa ta. Kar ku manta kuma shugaban ƙasar Russia ya sha alwashin cewa idan warships ɗin US suka shigo Middle East, zai turo sojojinsa da jiragen yaƙi. Already ma akwai wasu, zai ƙaro, saboda idan rigima ta tashi, su tabbatar ma America cewa idan har abin da zai leading into Third World War ne, a shirye suke suna ba wa Iran support 100%. Kar ku manta shugaban ƙasar China ya ce ba zai taɓa bari a invading Iran ba, saboda Iran strategic partners nashi ne. Kar ku manta su lithium da irin crude oil da abubuwan Arctic ɗin nan, China tana samu daga Iran. In return, China tana samu wannan crude oil din da sauransu, kuma tana ba wa Iran kayan masarufi. Kar ku manta Iran, China ce take mata surveying din Abraham Lincoln ɗin nan da sauran warship din wanda Donald Trump ya sake turowa, kuma China sun saka satellite akan za su rinka sharing ma Iran informations din. Iran kuma sun sha alwashin cewa idan aka kawo musu hari, dukkan waɗannan warships din da Abraham Lincoln din za su nutsar da su a cikin ruwa. Menene ra'ayinku? Saboda shi tsohon kwamandan IRGC ya ce yana da tabbaci idan yaƙi ake so, su mutanen yaƙi ne, idan ana son diplomasiya, su ma mutanen diplomasiya ne. Kuma babu ƙasar da ta isa ta gaya musu abin da za su yi, babu ƙasar da ta isa ta deciding abin da za su yi a ƙasar su na makamai. Kar ku manta sun ce sun yi programming din 2000 missiles, harbi ɗaya ma Isra'ila, tunda Netanyahu shi ya je yana hura wuta aka kai ma Iran hari. Kuma sun ce ba wanda ya isa su cire facility nasu na nuclear, duk da yake sun ce ba su da ra'ayin yin nuclear. Menene ra'ayin ku? Mu haɗu a comment.